نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 322 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama. Za mu gabatar da bayani na farko akan rabuwa ta kul'u, wanda ya zo cikin babi na bakwai a wannan littafi, Kitabun Nikah, babi na shida, shine yake ɗauke da bayani akan khul'u. Kuma za mu karanta hadisi guda, hadisi na farko kawai a babin insha Allah, shine hadisi na 1095. Wannan darasin yana ɗauke da bayanai akan al'amura guda shida. Bayanai akan al'amura guda shida waɗanda suka shafi alkhulu'u. Musamman Ibn Hajar ya yi babi da shi ne ya fara gabatarwa ta sashin matsala ta rabuwa tsakanin miji da mata. Ya kawo magana akan alkhulu'u. Hadisai da ya kawo a cikin babin, hadisan ba su da yawa, kuma matsala ta khulu'u matsala ce da take da bayani mai tsawo. Abu na farko wato shine ma'anar kalma ta alkhulu'u. Na ɗauko bayanin Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram, fassaran da ya gabatar a sharhinsa da ya yi ma Sahihul Bukhari, wato shine littafin Fathul Bari, a mujallar na 9 shafi na 306. Allah maɗaukake masa rahma. Ibn Hajar fassaran da ya gabatar, da yake fassara ta kalma ta khulu'u, kusan duka malaman fiqh sun gabatar da bayani akai, amma da yake Ibn Hajar shine mai littafin Bulugul Maram, shi yasa na ga fassaran Ibn Hajar game da kalma ta alkhulu'u ita ce mafi dacewa. Fassaran da ya gabatar a ɗaya littafin nasa, kamar yadda na ce, wato shine Fathul Bari. Ya ce wa huwa fi lugati, asali kalma ta alkhulu'u a larabci firaqu zawjati ala malin, shine rabuwa da mace saboda ta ba da wata dukiya. Mutum yana tare da matansa, Ta ba da wani dukiya saboda a rabu da ita, wannan shi ake ce ma alkhulu'u. Ya ce ma'khudun min khala'a thawba. Kalmar an ɗauko ta daga kalma ta larabci cewa ne ya tuba tufafinsa. Daga nan aka samu kalma ta khulu'u. Wato yana nuna cewa li'annal mar'ata libasur rajuli ma'anan, saboda ita mace kamar tufafi ne ga mijinta ta sashin ma'ana. Mace tufafi ne ga mijinta, wanda Allah Maɗaukaki shi ya faɗa. Mace tufafi ne ga mijinta ta wajen ma'ana. Saboda haka yasa idan aka ce alkhulu'u ana nufin rabuwa da ita wannan mata saboda wani dukiya da za ta bayar, aure ya ƙare. To sai ya zama malamai suna bambanta kalman. Idan aka kawo rufu'a, bumma masdaruhu tafriqatan bainal hissi wal ma'nawi. Idan ana so a bambanta kalma ta alkhul'u na aure da kuma kalma ta alkhul'u na tuɓe tufafi, sai a canza wasali. Idan aka sa ma kha'un bamma alkhul'u, wannan ya shafi aure. Kaga kenan ma'ana ce al-ma'nawi, tuɓe aure. Aure abu ne wanda baka iya ganin sa da idanunka. Amma idan aka ce aka kawo kalma ta fatha, to ya takaita ga tuɓe tufafi, wanda shine abin da ya shafi alhissi. Yana cewa wannan shi yake bambanta kalmomin guda biyu. Idan aka ce alkhul'u, wannan ya shafi aure ne. Alkhul'u an tuɓe aure, an tuɓe auren mace. Amma idan an sa fataha fa, ya shafi tuɓe tufafi, ka cire tufafin jikinka. To shine sai Ibn Hajar ya ce mana rabuwa na mace ta hanyar alkhul'u, kana tare da matanka ta ba da dukiya ka rabu da ita, wannan ba wai daga zuwan manzon Allah aka fara shi ba. Ji Ibn Hajar ya ce akwai bayanin da Muhammad bin Hassan ibn Duraidin a littafinsa Al'amali ya kawo labari wanda yake nuna cewa tun kafin zuwan manzon Allah Larabawa sun san abin da ake nufi da alkhulu'u. Tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai abin da ake kira alkhulu'u. Sai ba da labarin wani mutum da ake kiransa Amiru bin Dharbi, malami ne. Amiru bin Dharbi ya rasu, zamaninsa ya kai shekara 200 kafin haifi manzon Allah. Da ɗaɗɗan mutum ne, kuma Amiru bin Dharbi mutumin Ta'ifa ne, masani ne. Sannan Larabawa a zamanin jahiliya sun ɗauke shi alƙali. Saboda haka yasa alƙalanci yana da asali, yana da tarihi. Tun daɗewa Larabawa suna da alƙalanci kafin ma Allah ya aiko Annabi Muhammad. Shi wannan mutumin alƙali ne. Larabawa sun yarda da hukuncin da yake gabatarwa. Duk wani hukunci da yayi to ana gaskantawa. Ana kiransa Amiru bin Darbi, mutumin Ta'ifa. Wannan mutumin an ce shi ne wanda ya fara gabatar da khul'u a tarihi na Larabawa. Kaga kenan kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin musulunci, akwai abubuwa masu kyau waɗanda suka tabbata game da wannan malami wanda ya zamaninsa a jahiliya masani ne, kuma Larabawa suna yarda da hukuncin da ya gabatar. Ana cewa yana daga cikin mutanen da sun kyamaci giya tun a zamanin jahiliya, wanda ya shafi zina, giya da caca, abubuwa ne waɗanda duk da ya hana su, ya ce ba su da kyau. Kaga wannan kafin ma Allah ya aiko Annabi Muhammad, kafin Allah ya aiko addinin musulunci. To Ibn Hajar ya kawo labarinsa a littafin Fathul Bari da yake magana akan khul'u, tunda ya ce akwai khul'u tun a zamanin jahiliya, sai ba da labarin wannan malami Amiru bin Gharbi zawwaja ibnatahu min ibni akhihi. Yana da ya, sai ya aurar da yarsa ga wani yaron dan uwansa. Yaron dan uwansa, kamar misali yana da kani, kanin yana da yaro.
Shi kuma ya haifi yarinya, sai ya haɗa su aure. Kaga kenan ɗanwa ya auri ‘yar ƙani. To da aka yi auren, falamma da kalat alai, lokacin da ita ‘yarsa, shi malamin, da ta tare a wajen mijinta, wanda wani mijin nata kuma ɗan ƙaninsa ne, saboda haka kamar auren zumunci. Nafarat minhu, a lokacin da ta tare sai ta nuna ba ta son shi. Fashaka ila abiha, saboda haka sai mijin ya taho wajen babanta, tunda dama baffansa ne. Ya zo ya samu Amir bin Darbi, ya ce masa ga halin da ake ciki, yarka da ka auren min ta yi min tawaye, ta ƙi yadda ta zauna da shi ne. Sai ya ce masa la ajma'u alaika firaqa ahlika wa malika, ba zan haɗa maka hasara guda biyu ba. Ya ce masa ba zan haɗa maka hasara guda biyu ba, ka rabu da matanka kuma ka rabu da dukiyarka. Saboda haka qad khala'tuha minka bima a'taytaha, ya ce masa na tuɓe aurenta daga wurinka, za a mayar maka abin da ka bayar, wato na sadaki. To kaga kenan bai yi asaran dukiya da kuma asaran mace ba. Yace ba za ka yi asaran dukiya kuma ka yi asaran mace ba. To shine Ibn Hajar da ya kawo labarin wannan mutumi Amir bin Darbi, wanda ya yi rayuwarsa ne a zamanin jahiliya. Sai ce fa za'amal ulama anna haza kana awwala khul'in fil arabi. Malamai suna cewa wannan shine khul'u na farko da aka samu a tarihin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nuna cewar bayan wannan lokaci Larabawa sai suka gane akwai wani salo na rabuwa da mace, akwai wani salo na rabuwa da mace, wato shine a mayar ta mayar da sadaki a rabu da ita, wato aure ya ƙare, wanda shine ake kira alkhul'u. Kuma wannan kalma ta alkhul'u an santa tun kafin zuwan manzon Allah. Saboda haka alkhul'u ɗin nan shine sunan rabuwa da mace ta hanyar mayar da sadaki, ta mayar da sadaki an rabu da ita, shine alkhul'u. Haka aka san shi tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Ibn Hajar ya ce wa amma awwal khul'in fil Islam, amma idan ka dawo a tarihin musulunci, musulunci da ya fara ne daga lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan mun samu farkon hul'i a zamanin jahiliya. Ibn Hajar ya ce ta dalilin wannan malami da ake kiransa Amiru bin Darbi. Amma idan aka taho lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad fa, lokacin da Allah ya aiko addinin musulunci, menene farkon khul'u? To shine labari da za mu karanta. Menene farkon khul'u? Sai Ibn Hajar ya ce wa yusamma aidan fidyatan. Ba kalmar al-khul'u ne kadai ake kiran wannan rabuwa ta auren, ba wannan kalmar ce kadai ake kiranta da al-khul'u ba. Kalma ta al-khul'u ba ita ce kadai ba. Ana kiran rabuwa da mace ta hanyar ta mayar da sadaki da sunan alfidiya, ana kiransa fidiya, ta fanshi kanta, fansa shine alfidiya. Sannan akan kira shi iftida'an, al-iftida'u, ko a ce masa alfidiya. Ibn Hajar ya ce wa babituhu shar'an, ta sashin shari'a abin da ake nufi da alkhul'u, firaqur rajuli zawjatahu, mutum ya rabu da matarsa bi bazli qabilin lil iwadi, ta hanyar ba da wani abu a matsayin musanyi, yahsulu li jihati zawji, wanda zai kasance matar za ta ɗauki wani abu ta ba wa miji, wannan shine ake nufi da alkhulu. To sai Ibn Hajar kafin ma mu fara karatun sai ya ce wa huwa makaruhun, wannan rabuwa na auren ba a son shi, makaruhi ne, ba shi da kyau. Wannan shine matakin farko, ya kamata musulmi ya sani alkhulu'u makaruhun. Yace illa fi hali makhafatin Allah yuqima Ala hududillah, sai dai idan ana tsoron wannan auren ba zai yi kyau ba, miji da matan ba za su tsaya ma dokokin Allah ba. Aw wahidun minhuma ma umira bihi, ko dai miji da matan gaba ɗaya ya zamanto kowannen su yana mugunta ga ɗan uwansa, idan aka ce za a ci gaba da zaman auren, auren ba zai kyau ba, ko ɗayansu ko dukkansu. Wa kad yansha'u dhalika an karahati al-ishra. Saboda haka al-khul'u yana kasancewa ta dalilin mummunan zama a tsakanin miji da mata, imma li su'i khuluqin aw khalqin, ko dai saboda wani mugun hali da yake tare da ɗaya daga cikin su, ko saboda wata muguwar halitta. To ɗayan biyu, ko dai ya kasance halin miji ne mace ba ta so, ko kuma ya kasance halittar mijin ne mace ba ta so. Saboda haka wannan sai ya zama sababi wanda ke haifar da abin da ake nufi da alkul'u, shine rabuwan aure din. Wannan shine abu na farko. Idan aka ce alkul'u, ana nufin a ba da dukiya aure ya kare. To sai abu na biyu, shi wannan alkhulu din akwai hikima a tare da shi. Idan Allah Maɗaukaki ya shar'anta wani abu, to babu shakka da ka samu cikin wannan abin akwai hikima, saboda ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala suna ɗauke da hikima. Malamai da suka magana game da waɗannan hikimomi, kusan za ka ga malaman fikihu sukan yi ƙoƙarin bayyana hikima da take cikin wani abin da Allah ya shar'anta. Akan yi ƙoƙarin bayyanawa, duk da cewar ba kowane hukuncin Allah ba ne musulmi yake iya gane hikimar Allah, domin ba komai ba ne Allah ya bayyana hikima din. To amma akwai wasu al'amura na addinin musulunci wanda ana iya gane hikima din. Daga cikin waɗanda suka yi bayani game da hikimar khul'u, rabuwan aure ta hanyar al-khul'u, akwai Ibn Rushdi a littafinsa Bidayatul Mujtahid, yana mujallar na 3. Ibn Rushd ya ce, wal fiqhu anna al-fida'a innama ju'ila lil mar'ati fi muqabalati ma bi yadi ar-rajuli min at-talaqi. Wato sai ya zama Allah ne ya daidaita, ya zamanto ya kawo wata hanya ga ita mace, kamar yadda mijinta Allah ya bashi iko yana da wata hanyar rabuwa da matarsa, sai Allah ya ce ke ma mace an baki wata hanya na rabuwa da mijinki. So kaga kenan kamar yadda miji yake da damar saki, miji yana da damar ya saki matarsa idan bai son ta. Shine Ibn Rushd ya ce shi kuma khul'u fa ju'ila lil mar'ati fi muqabalati ma bi yadi ar-rajuli min at-talaqi. Sai zama shi miji yana da damar ya saki matarsa idan bai son ta, ita kuma mace fa in ba ta son mijinta, in ba don khul'u ba sai dai ta yi hakurin zama. To sai Allah ya tausaya, sai Allah ya kawo hikima, sai ya ce ita ma mace tana da hanyar rabuwa da mijinta idan bai mata ba. To kaga akwai hikima. Allah Maɗaukaki ya samar ma mata wata hanya na rabuwa da wani abin da ba sa so. Fa innahu lamma ju'ila at-talaqu bi yadi ar-rajuli, Ibn Rushd ya ce an saka saki ne a hannun miji idza faraka al-mar'ata, idan ya kasance bai son matar shi. Idan mutum bai son matarsa, abu ne mai sauƙi kawai sai ya sake ta. Ju'ila al-khul'u bi yadi al-mar'ati, to sai Allah ya ɗauko khul'u sai ya saka a hannun mace. Khul'u yana hannun mace idza farakatir rajula, idan ya kasance ita kuma ba ta son mijin. Idan mace ba ta son miji, to khul'u yana hannunta. Fa yatahassalu fil khul'i hikma. Saboda haka idan mutum ya dubi khul'u zai ga cewar akwai hikima a tare da shi. Kuma ya samu fahimta daban-daban ta wajen malamai, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa asalinsa dai makaruhi ne, ba a so. Asalinsa makaruhi ne, kamar yadda za mu karanta wasu hadisi insha Allah, wasu hadisai waɗanda suke nuna haka ɗin. Illa ma a khawfin Allah yuqima hududallah, idan dai ana tsoron wannan auren ba za a tsaya akan dokar Allah ba, to mafi dacewa shine sai a yi khulu. Innahu yajuzu fi kulli halin illa ma abara wa huwa al-mashhur. Wannan shine abin da yafi shahara.
Matukar akwai aibu, matuƙar akwai wani aibu a tattare da zaman auren, to shari'a ta halatta a samu khul'u a tsakanin miji da matarsa. Wannan bayanin Ibn Rushdin kenan, ya tabbatar mana akwai hikimar Allah, akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta wajen shar'anta khul'u, wato a tsakanin miji da matarsa. To haka nan kuma mai littafin Kashaful Qina', al-Imam al-Bahuti, a mujallar na 5 shafi na 214, ya ce fa'idatuhu, mecece fa'idar da take ga khul'u? Shine rabuwar aure ta hanyar mayar da sadaki. Yace tahsiliha min az-zawji ala wajhin la raj'ata lahu alaiha illa bi ridaha. Wata hanyar rabuwa ne da miji, mace ta samu hanyar rabuwa da mijinta wanda ba shi da ikon ya ce ya mai da auren sai idan ita ta yarda. Idan saki ne, idan mutum ya saki matarsa, matuƙar saki na ɗaya ko saki na biyu, yana da damar ya mayar da matan ba tare da ta yarda ba. Yana da ikon ya ce ya mai da ita in dai bata gama idda ba. Ce miji ya saki matarsa saki na farko ko saki na biyu, tana cikin idda, sai ce na mai da aure, aure ya gyaru. Ba wanda ya isa ya ce wannan auren bai gyaru ba, babu wanda ya isa. To amma idan hul'u ne fa, ba shi da iko. Saboda haka yasa ake cewa hul'u la raj'ata fihi. Shi hul'u ba a kome, miji ba shi da ikon ya ce na mayar da ke bayan an yi hul'u, sai dai idan ita ta yarda, kuma koda ta yarda sai dai sabon aure. Amma ba dai ya ce ya mayar da ita, a'a, sai dai a sake wani sabon sadaki da siga da komai. Illa dai kawai abin da shari'a ta nuna, yana da damar a sake auren ko da tana cikin idda, ba sai ta gama ba. Misali, sun yi kul'u a yau, washe gari sai ta ga cewar mijinta nan fa ya fi mata, ta dawo ta ce mu shirya, to a gobe sai sake ba da sadaki, sai a sake ɗaura aure, ba sai an jira ta gama idda ba. To amma ba shi da ikon ya ce na mai da ke, kaga saboda la raj'ata fihi, babu halin mayar da auren, babu hali a mayar da wannan aure a matsayin kome, shi yasa aka ce ba zai iya mayar da ita ba sai da yardanta. Wannan ta bayan al-Imam al-Buhuti. Wa idza karihatil mar'atu zawjaha, idan mace ba ta son mijinta, li khuluqihi, saboda halayensa, aw khalqihi, ko saboda halittarsa, ai suratihi zahirati aw al-batina, saboda suran wannan mijin imma na ɓoye ko na bayyane. Saboda akwai wasu abubuwan da baka iya sani sai bayan an yi aure, sai bayan an yi auren mace take iya sanin wasu abubuwa game da mijinta, ko shi ma ya san wasu abubuwa game da ita, imma bayyanannu ko ɓoyayyu. Saboda ba zai iya sanin wani halinta ba sai ya zauna da ita, ita ma ba za ta iya sanin wani halin shi ba sai sun zauna, kuma ba za ta iya sanin wata halittar mijin ba sai sun yi auren, shi ma ba zai iya sanin wata halittar ita wannan matar ba sai sun yi aure. Saboda haka wato wata dama ce da Allah Maɗaukaki ya kawo na warware mushkila. Don haka yasa za ka samu bayan an kulla aure, aure ya ki zama. To akwai wani abu wanda dama can ɗayansu bai sani ba sai bayan an kulla aure. Saboda haka yasa kake ganin auren yana samun tangarɗa. Au karihatu li naqsi dinihi, tana yiwa mace ta ƙi mijinta saboda yana na ƙasar addini, aw li kibarihi, ko ya kasance ai saboda tsoho ne, saboda ya tsufa, ba mamaki bata sani ba. Aw li da'afihi, ko ya kasance saboda yana da rauni, aw nahwi zalika, wa khafat isman bi tarki haqqi. To idan ta ce za ta ci gaba da zama da shi a haka, to za a iya samu ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, domin idan mace tana tawaye ga mijinta, to tana jama kanta fushin Allah. To kaga ta zauna a cikin fushin Allah, kuma ba ta da ikon saki, sai Allah ya ba ta daman alkhuluq. Fayubahu laha an tukhali'ahu ala iwabin taftadi bihi. Saboda haka yasa Allah ya halatta mata tana iya tuɓe auren wannan mijin, shine alkhulqu, ta ba da wani abu, liqaulihi ta'ala, saboda Ya samu ayata Alqur'ani, aya ta 229, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bi. To sai abu na uku, me dalilin khul'u daga lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Dalilin khul'u shine hadisin da za mu karanta. An Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan mar'ata Sabit bin Qais, matar Sabit bin Qais al-Ansari, atatin nabiyya, ta taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Shi wannan mutumin Sabitu bin Qais mutumin Madina ne, matarsa ita ma al'ansariya ce. Da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, Sabitu bin Qaisin, ta ce Sabitu bin Qaisin, wato mijinta, ta kawo ƙara ne game da mijinta, ta kawo damuwanta game da mijinta. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma a'ibu alaihi min khuluqin wala dini, ni ba na kushe masa ta gefen halayensa ko ta gefen addininsa. Kaga wannan mata ta yi adalci. Ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, mijina Sabitu bin Qais ba na kushe ma halayensa kuma ba na kushe ma addininsa. Kana iya gane dalilin da yasa ba ta son shi. Kaga ba ta halaye ba ne, ba ta addini ba ne, ta halittansa. Ta ce, walakin ni akrahul kufra fil islam, sai dai ni ina kyamar butulci a addinin musulunci. Wannan kalma ta kafirci tana nufin butulci, saboda kufranul ashi, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar, wannan kafircin shine butulci ga zaman aure, mace ta yi butulci ga mijinta, wannan shi ake ce ma al-kufran ko al-kufru fil islam. Ta ce ina kyamar butulci alhali ni ina musulma, in ina kyamar in zan mai butulci ga Allah subhanahu wa ta'ala ko mai butulci ga mijina, saboda ai ta tabbatar da cewa mijinta mutumin kirki ne, mijinta mai addini ne, mutumin kirki ne. To idan ita bata kyautata zama da shi ba fa, kaga kenan ta zama mai butulci ga Allah, saboda Allah ya mata arziki, ya ba ta mijin ƙwarai, mai hali, mai addini. Dama abubuwa guda biyu ake nema, halaye, addini, ba halitta ba. Ana duba halayen mutum da kuma addini, to shine mutumin kirki. Kaga ta samu mijin ƙwarai. To idan ta ki kyautata zama da wannan mijin, kaga ta yi butulci ga Allah. Shine ta ce ina kyamar butulci alhali ina cikin addinin musulunci. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ataruddina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da wato gonarsa, lambu da ya baki? Kaga sadakin nata ma yana da girma. Lokacin da aka yi aurenta, musamman aka bata lambu shine sadaki, gona guda. To sai manzo Allah ya ce zaki mayar masa da gonar da ya baki? Faqala, ta ce na'am, ƙwarai kuwa. Faqala Rasulullah, to sai manzon Allah ya ce iqbalil hadiqata, ka amshi wannan gonar. Kaga an daddatse maganar, wato kamar ana nufin manzon Allah ya aika mijin ya zo, manzon Allah ya ce ba mijin ka karɓi gonarka, wa talliqha tatliqa, kuma ka sake ta saki guda. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, yana babul khul'i wa kaifa talaqu fihi, shine hadisi na 5273. Yace wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, wa amarahu bi talaqiha, kuma annabi ya masa umarni ya sake ta. Abinda ya taho a Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taruddina hadiqatahu, zaki iya mayar masa da gonarsa? Qalat na'am, tace ƙwarai. Faraddatha, sai ta mayar da gonan, wa amarahu yutalliqaha, Kuma annabi ya yi masa umarni ya sake ta. To wannan hadisin ba shi kadai ba ne, hadisin ya samu riwayoyi, hadisin dai na Abdullahi bin Abbas ne, amma akwai riwaya da aka samu daban-daban. Misali, akwai riwaya da ta zo a Sunan Ibn Majah. Wannan riwayar ya kawo duka kashi biyu, riwayoyi biyu din duka ya ce na al-Imam Bukhari ne. Akwai riwayar al-Imam Ibn Majah an Ibn Abbas. A nan riwaya ta al-Imam Ibn Majah, Abdullahi ibn Abbas ya bayyana sunar matan, amma kaga a nan bai faɗi sunanta ba a wannan hadisin da muka karanta, illa dai kawai ya ce matar Sabitu bin Qais ta zo ga Annabi Muhammad, tana da damuwa game da mijinta. Mijin an bayyana mana sunansa Sabitu bin Qais al-Ansari, amma ita matar ba a bayyana sunanta ba. Wannan ya taho a Sunan Ibn Majah. Abdullahi bin Abbas ya ce Jamila bintu Ubay bin Salul. To kaga sunan matan kenan, Jamila bintu Ubay bin Salul al-Ansariya, atacin nabiyya, ta zo ga Annabi Muhammad. Faƙala, sai ta ce, wallahi na rantse da Allah, ma a'tibu ala thabitin fi dinin wala khuluqin, ba na zargin halaye marasa kyau game da mijina, shine Sabitu bin Qais, wala dinin, kuma ba na zargin fi dinin wala khuluqin, ba na zargin mijina yana da rauni ta wajen addini ko kuwa ba shi da halaye masu kyau. Walakin ni akrahu al-kufra fil islam, sai dai ni na kyamaci butulci alhali ina cikin addinin musulunci. Sai ta ce ma annabi, la utiquhu bughdan, ba zan iya jure zama da shi ba saboda tsabar kiyayya. To kaga ta faɗi abin da yasa ba ta son mijinta, halittarsa ne, halittar mijin ne bai mata ba. Ta ce la utiquhu, ba zan iya jure haƙuri da zama da shi ba, bugudon, saboda ƙiyayyar da nake ma halittarsa, ba na son shi. Ta gaya wa manzon Allah. To kaga ta faɗi gaskiya, ba za ta iya jure zama da wannan mijin nata ba, saboda haka ta kawo damuwarta ga manzon Allah, kuma ba ta kushe wa mijin ba, ta yaba ma halinsa, ta yaba ma addininsa, don haka ta yi adalci. Faƙala laha annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ataruddina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da gonar da ya baki? Qalat na'am, tace ƙwarai kuwa. Fa amarahu rasulullah, sai annabi ya masa umarni an ya akhudha minha hadiqatahu, ya karɓi gonarsa da ya ba ma ita wannan matan, wala yazdada, kuma kar ya ƙara komi. Kaga wannan kalmar ta tabbata a wannan bayanin Abdullahi ibn Abbas ne. Manzon Allah ya ce ka karɓi gonar da ka bata a matsayin sadaki, kuma kada ka ƙara komi. Kaga kenan ba za ka ce idan sadakin 1000 ne sai ka ce to sai an man 10,000, ba za ka ƙara komi ba. Manzon Allah sai da ya hana shi, ya ce ka karɓi gonar da ka bata a matsayin sadaki, wala yazdada. Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya hana shi ya ƙara komi akan sadakin. To wannan hadisin ma ingantacce ne, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 686. To kaga shi hadisin ya tabbatar mana da sunan matar Sabitu bin Qais. Me sunanta? Jamila bintu Ubay bin Salul al-Ansariya. To wannan guda kenan. Sannan akwai riwaya kuma da ta zo, Habiba bintu Sahlin al-Ansariya. Ita wannan sunanta Habiba bintu Sahlin al-Ansariya, ita ma mutumiyar Madina ce, kamar yadda Jamila mutumiyar Madina ce. Ita annaha kanat tahta Sabit bin Qais bin Shammas, ita ma matar wato Sabit bin Qais ne, matarsa ce. Wannan riwaya ta biyu kenan. To abin da ya faru shine, wa anna rasulullahi kharaja ila subhi, manzon Allah ya fito daga gida zai tafi sallar asuba. Fa wajada Habiba bintu Sahlin, sai manzon Allah ya tarar da Habiba bintu Sahlin inda babihi, a daidai ƙofar gida, fil galasi, gashi kuma akwai duhu duru duru, gari bai haske ba.
Manzon Allah ya fito daga gida zai je sallar asuba, sai ga mace a ƙofar gidan. Kaga abin yayi tsanani. Mace ta zo gidan manzon Allah da asuba, asuban fari. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, man hazihi, wace ce wannan? Faqala, sai ta ce, ana Habiba bintu Sahlin, ni ce Habiba bintu Sahlin ya Rasulullah. Ta gaya ma annabi sunanta. Lokacin da ta faɗi sunanta, sai manzon Allah ya ce, ma sha'anuki, menene labarinki, me ya faru? Shine ma sha'anuki. Kala, sai ta ce, la ana wala Sabitu bin Qaisin ya Rasulallah, ba ni babu Sabitu, in ji ta. Annabi yana tambayanta me ya faru, me ya labarinki? Sai ta ce, ya Rasulallah, ba ni ba Sabitu, kuma Sabitu din shine mijinta. Ba ni ba Sabitu, wato li zawjiha. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mashi mijin nata wanda shine dai Sabitu bin Qais. Sabitu bin Qais sai ya taho. Falamma jaa Sabitu bin Qais, kaga wannan ya gwada kenan sai da aka annabi ya ƙyale bayan an gama sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa mijin ya taho. Faqala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, hazihi Habibatu bintu Sahlin, wannan ita ce Habiba bintu Sahlin matarka. Kaga kenan annabi shine alkali. Ita wannan matar tana da damuwa, ta taho ga manzon Allah. Manzon Allah ya aika aka kira mijin. Da mijin ya zo sai ya ce, to ga matarka ta kawo ƙara. Sai manzon Allah ya ce, ke za ki fara bayani, saboda ai mai ƙara shi ke fara bayani, mai ƙara shi yake fara bayani. Idan ya yi bayani to sai wancan ya kare kansa. Don haka ita ce ke da ƙara, tunda ita ce ta zo gidan manzon Allah tana da damuwa. Manzon Allah sai ya ce ta fara magana, zakaran ma sha Allahu an tazkura. Saboda haka ta yi bayanin abin da Allah ya nufin za ta bayyana. Ta yi bayani kaza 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 ga abin da ke tsakaninmu. Babu hadisin da ya nuna irin bayanin da ta gabatar, amma ya nuna cewar dai tana da damuwa. Wata riwaya tana nuna cewar akwai cutarwa a tsakaninsu. A wannan riwaya dai bata bayyana ba, illa kawai abin da aka ce zakaran ma sha Allahu an tadhkura. Wa qalat Habiba, sai ta ce, ya Rasulullah, kullu ma a atani indi, duk sadakin da Sabitu ya bani yana nan a ajiye, ban ci ba. Kaga kenan tana jiran manzon Allah ya bata damar ta mai da wannan sadaki, aure ya kare. Faqala Rasulullah li Sabit bin Qais, sai manzon Allah da ya ji bayanin sai ya ce ma Sabit bin Qais, khuz minha, karɓi sadakinka. Anan kaga manzon Allah bai nemi kai kuma bayanin ka, a'a kai haƙuri ko ke ki haƙuri. Manzon Allah bai haka ba. Manzon Allah bai haka ba, saboda ita ce ta kawo ƙara, kuma kalmar da ta fara gaya wa manzon Allah ta ce masa ba ni ba Sabitu. Kaga yana gwada kenan ba ta ƙauna zama da shi. Lokacin da ta gama bayani sai manzon Allah ya ce, khudh minha, ka amshi sadakinka daga wajenta. Fa akhadha minha, sai karɓi sadakinsa. Wa jalasat hiya fi ahliha, ita kuwa sai ta koma gidan iyalanta, a nan ta zauna. Kaga ya gwada cewar saki idan aka yi shi, idan rabuwa ta zo ta hanyar khul'u, mace ba za ta yi idda a wannan gidan ba. Wannan shi yasa aka ce jalasat hiya fi ahliha, a gidansu ta koma ta yi zamanta. Wannan ya nuna aure ne, rabuwa ne alba'in, rabuwa ne wanda babu hali a gyara auren. Don haka shi mijin ba shi da ikon ya ce na mai da ita. Don haka yasa saki na farko, saki na biyu, mace na idda a gidan miji saboda mijin yana da hakki a kanta. Amma idan aka rabu ta hanyar hul'u, mijin ba shi da wani hakki a kanta, ba ta da wani hakki a kan wannan mijin. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, al-Musnad al-Imam Ahmad, yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, kuma hadisin ingantacce ne shi ma wannan riwaya ta biyu. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2227. To a nan kaga mun samu mata guda biyu, kuma dukkansu mijinsu ɗaya, shine Sabitu bin Qais, ga Jamila ga Habiba. Akwai riwayar da ta zo ta Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ba da labari, matar manzon Allah.
Ta ce inna Habiba binta Sahlin, Habiba bintu Sahal kanat inda Sabit bin Qais bin Shammas, tana auren Sabit bin Qais, Habiba. Kaga wancan labari da muka karanta na littafin Bulugul Maram, labari ne ko da yake a nan ba a bayyana sunanta ba, amma mun ce hadisin yana Sunan Ibn Majah. Abdullahi ibn Abbas ya bayyana sunanta Jamila. Ita Jamila da ta zo ta kawo ƙaran Sabitu, ta ce ba ta kushe ma mijinta game da halayensa ko game da addini. Amma ita Habiba fa, Aisha ta ce suna zaune da Sabitu, fa darabaha, sai ya mata duka, fa kasara ba'daha, har ma ya fasa mata wani sashi jikinta. Kaga duka mai tsanani kenan. To kenan akwai bambanci tsakanin wancan labari da wannan labari. Wancan labari na Jamila ta ce ba ta kushe masabitu ta wajen halinsa ko addininsa. Amma ita Habiba da ta zo fa, ta kawo ƙara ne saboda mijin ya mata duka har ya mata rauni. Fa'atat Rasulallah, Aisha ta ce sai Habiba ta zo ga manzon Allah ba'da subhi, bayan sallar asuba. Ya nuna kenan a lokacin da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin sallar asuba, manzon Allah ya ƙyale sai bayan sallar asuba kafin na ya zauna da ita da mijin nata. Wannan shine ita ce riwayar Aisha. Fa atat Rasulullahi ba'da subhi, ta sake dawowa ga manzon Allah a bayan sallar asuba. Fashtakathu ilai, ta kawo ƙaran mijinta ga Annabi Muhammad. Fada annabiyu sallallahu alaihi wasallam Sabitan, Annabi ya aika Sabitu ya zo. Faqala, sai ya ce masa, khudh ba'd maliha, ka karɓi sashin dukiyanta, wa farikha, kuma ka rabu da ita. A lokacin da Annabi ya faɗi haka, a lokacin da Annabi ya ce masabitu ka karɓi sashin dukiyarta kuma ka rabu da ita, shine sai ya tambayi manzon Allah, ya ce wa yasluhu zalika ya Rasulallah, hakan yana inganta sadakin da na riga na bata kuma in karɓa? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ya ce ƙwarai kuwa yana inganta. To kaga wannan ya tabbatar da khul'u yana inganta ta wajen hanyar rabuwa daga bakin manzon Allah. Ya tambayi Annabi ya ce wa yasluhu zalika ya Rasulallah, ashe yana inganta mayar da sadaki aure ya mutu? Sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Me yasa yake tambaya? Saboda ai kamar zahiri kamar ba a yi daidai gare ta ba, kamar ba a yi daidai gare ta ba, domin ka auri mace ka ba da sadaki 100,000, kun zauna bayan wata 6 sai ta ce tana so ku rabu, sai ka ce ba ni sadaki na 100,000, sai ta dawo da 100,000. Kaga a zahiri kamar ka cuce ta bayan wata 6. Shi yasa Sabitu yake cewa hakan yana inganta. Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, ai Allah shi ya halatta, ita tana buƙatar rabuwa, kai kuma ba za a cutar da kai ba, kai ba za a cutar da kai ba, saboda haka sai a maida ma sadakinka, mayar da sadaki. Shi yasa wasu ke cewa wai sai ta maka wani aure. A'a, wannan babu shi a musulunci. Ba ita ne za ta maka aure ba, za ta dawo maka da sadakinka, yanda ka bayar shi za a maida ma. Shine sai Sabitu ya ce fa inni asdaqtuha hadiqatayn wa huma biyadiha. Ya Rasulallah, tunda yana inganta ta dawo min da sadaki na, to ai sadaki na gonaki biyu na bata kuma duk suna wajenta. So kaga wannan ya gwada lallai Jamila daban, Habiba daban. Saboda ita Jamila gona ɗaya ce, domin abin da manzon Allah ya ce ataruddina alaihi hadiqatahu, kaga gona guda ce. Ita Jamila sadakinta gona guda ce, amma Habiba sadakinta gonaki guda biyu ne. Yana cewa gonaki biyu na bata a matsayin sadaki kuma duk suna hannunta. Faqala nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhuma, ka karɓe su, wa fariqha, kuma ka rabu da ita. Fa fa'ala, sai ya aikata haka. Wannan labarin shi ma ya inganta daga manzon Allah. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2228. In ka dubi Sunan Abi Dawud, hadisan gaba ɗayansu a jere ne. Farko hadisin Jamila, farko shine hadisin Jamila.
Sannan na biyu hadisin Habiba, kuma dukkan sunayen mijin nasu guda ɗaya ne, shine Sabitu bin Qais bin Shammas. Shi dai wannan mutumin yana nuna cewar bai yi sa'an zama da matan ba. Yana nuna cewar bai yi sa'an zama da matan shi ba. Kowace mace ta nemi rabuwa da shi ta hanyar khulu. Wannan ta nemi rabuwa da shi saboda ba ta son shi kawai. Wancan ta nemi rabuwa da shi saboda ya mata rauni. Akwai abin da ya auku a tsakaninsu wanda har ya kai ga dukanta, kamar yadda Aisha ta ba da labari. Fa darabaha fa kasara ba'daha, har ya mata rauni. Ta zo ta samu manzon Allah ta ce, to ya Rasulullah, ni buƙata na shine rabuwa, dan tana cewa kullu ma a'tani indi, duk abin da ya bani a matsayin sadaki yana nan a wajena ban cinye ba, saboda ka shirye nake mayar masa da sadakinsa, auren ya mutu. To idan kana maganar a bayan aiko Annabi Muhammad, yaushe ne aka fara khul'u? Yaushe ne aka fara khul'u? Shine bayanin Ibn Hajar. A zamanin jahiliya mun ji farkon khul'u, amma a zamanin musulunci bayan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a yi khul'u annabi yana garin Makka ba, sai da aka dawo Madina. Saboda waɗannan mutanen da khul'u ya tabbata gare su dukkansu suna cikin al'ansar. Shi Sabitu bin Qaisin al'ansari ne, ita ma Jamila al'ansariya ce, ita ma Habiba binti Sahlin al'ansariya ce, wato dukkansu mutanen Madina ne. Domin haka in kamar yadda muka ce, labarin Habiba binti Sahlin yana cikin Muwatta, kuma Ibn Abdulbarr ya yi sharhin Muwatta da ake kiransa al-Istizkar. Al-Istizkar. Ibn Abdulbarr a cikin littafin al-Istizkar yana mujallar na 17 shafin 175, hazal hadithu aslun fil khul'i inda ulama. Ibn Abdulbarr ya ce wannan hadisi shine asali, shine masomi, shine farko na al-khulu'u a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce fahimtar malaman sunna gaba ɗaya. Wannan labari shine masomin khulu'u a tarihin musulunci. To sai Ibn Abdul Barri ya yi magana game da mushkila da take cikin waɗannan labarai guda biyu. Mushkilar ita ce mutum ɗaya, mutum guda ne ya kasance abin ya faru da shi, wato shine Sabitu bin Qaisin al-Ansari. Ibn Abdul Barri ya ce, ruwaya min wujuhin, an samu riwayar labarin Sabitu bin Qaisin ta fuskoki daban-daban. Anna Jamila ibnata Ubay bin Salul kanat tahta Sabit bin Qais bin Shammas. Akwai matar da ake kiranta Jamila bintu Ubay, mijinta shine Sabit bin Qais al-Ansari. Ikhtala'at minhu, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi khulu'u, wato ta mayar da sadakinta akan aure ya kare a tsakaninta da mijin nata Sabit bin Qais. Wannan ya samu riwayoyi daban-daban, inji Ibn Abdul Barr, min wujuhi. Sai ya ce kama ruwiya zalika fi Habiba bintu Salul bintu Sahalin, kamar yadda ita ma mace ta biyu ita ce Habiba bintu Sahlin al-Ansariya, ita ma ta kawo ƙaran mijinta wanda shine Sabitu bin Qais. Ita ma hadisai da suka zo da bayanin ta suna da yawa. So kaga hadisai da suka zo da bayanin Jamila suna da yawa, hakanan hadisai da suka zo da bayanin Habiba suna da yawa. Akwai mace ta uku ma, ita ce Sahla, ana kiranta Sahlatu bintu Suhailin, Sahlatu bintu Suhailin, mace ta uku kenan wanda ita ma ta samu hadisai. Shine ya ce waɗannan duk su labarai sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Abdul Barri ya tabbatar da wannan. Sannan Ibn Taymiyyah shi ma a cikin Majmu'u Fatawa yana mujallar 32 shafin 329, Ibn Taymiyyah ya ce wa Ammar riwaya, matsala da aka samu ita ce, hal hiya Jamila bintu Ubay, shin Sabitu bin Qaisin an riga an san shi, sahabin manzon Allah ne, to amma matar sunanta Jamila bintu Ubay, Ko kuwa Sahlatu bintu Suhail, aw ukhra, ko Habiba bintu Sahlin. Kaga kenan mata uku ne, mace ɗaya ce. Fa hadha mimma ikhtalafat fihi riwaya. Ta sashin riwayar hadisi zaka samu bayani akan matan guda uku ne, matan guda uku din shine Ibn Taymiyya ya ce fa imma an yakuna qissatayn aw salasan, ko dai ya kasance labaran na mata biyu ne, labaran mata biyu, da Jamila da Habiba bintu Sahlin, aw salasan, ko ya zama labarin matan su uku ne. Idan aka ce matan su uku ne, akwai Jamila bintu Ubay, akwai Habiba bintu Sahlin, sannan akwai Sahlatu bintu Suhailin, akwai Sahlatu bintu Suhailin. Ya nuna cewa matan guda uku ne. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa imma anna ahadar riwayatayn ghalatun fi ismiha, tana yiwuwa kuma ɗaya daga cikin riwayoyin da aka samu an samu kuskure ne ta wajen sunanta. Misali a nan shine abin da ya fi shahara shine Jamila wato bintu Ubay, wannan ya tabbata, riwayoyi daban-daban sun zo da sunanta. Sannan na biyu Habiba bintu Sahlin, ita ma riwayoyi da yawa sun zo da sunanta kamar yadda Ibnu Abdul Barri ya faɗa. Amma da aka zo kan Sahlatu bintu Suhailin, shine Ibn Taymiyya ya ce to tana yiwuwa kuskure ne aka samu na wajen rubuta sunan Habiba bintu Sahlin, sai aka rubuta Sahlatu bintu Suhailin. Tana yiwuwa an samu kuskure ta wajen rubuta ɗaya daga cikin sunayen sunan ɗaya daga cikin mata uku ɗin nan. Wa hadha la yadurru ma'a thubutil qissa. Sai Ibn Taymiyya ya ce to wannan baya cutar da waɗannan labarai da aka samu, saboda me? Labarin ya tabbata, babu shakka abin ya auku a zamanin manzon Allah. Fa innal hukma la yata'allaqu bi ismi imra'ati, ainihin hukuncin bai ta'allaka ga sunan matan shi ba, ba nan ne, ba shine abin dogaro ba. Qissatu khul'ihi li imra'atihi, labarin cewar Sabitu bin Qais yayi khul'u da matarsa, mimma tawatarat bihi nuqul, abu ne wanda hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da shi. Wattafaqa alaihi ahlul ilmi, kuma duk masana sun tabbatar da cewa wannan abin ya auku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk masana sun tabbatar. Wannan yake nuna maka cewar babu wani saɓani a tsakanin malaman sunna game da cewa hakan ya auku a zamanin manzon Allah. Wannan ya tabbata. Shi da Ibn Taymiyyah ya ce ittafaqa alaihi ahlul ilmi, duk masana sun tabbatar da cewa Sabitu bin Qaisin an samu hul'u a tsakaninsa da matarsa, kuma labarin da ya zo matan har kashi uku ne, akwai Jamila, akwai Habiba, akwai Sahalatu. Waɗannan mata guda uku ne. To Ibn Hajar, littafin Fathul Bari, a mujallar na 12 shafi na 91, shi ma ya tabbatar da saɓani da aka samu ta wajen sunayen matan. Fi imra'ati Sabit bin Qais, fa zakara al-Basriyun annaha Jamila bint Ubay. Kamar malaman Basra, yankin Iraq, su suna rinjayar da cewa matar Sabit bin Qais ita ce Jamila. Wa zakaran madaniyun, amma malaman Madina fa su kuma suna cewa sunanta Habiba bintu Sahalin. Saboda haka zaka samu riwayar da al-Imam Malik ya kawo, riwayar da al-Imam Malik ya kawo riwayar Habiba bintu Sahalin ne. Saboda haka sai malaman Madina suka fi rinjayar da cewa sunan matar Sabitu bin Qaisin Habiba bintu Sahalin. Malaman Basra fa suna rinjayar da cewa sunan matan Sabitu bin Qaisin Jamila bintu Ubay bin Salul. Shine sai Ibn Hajar ya ce wallazi yazhar, to abin da ya tabbata gaskiya shine annahuma qissatani, labarai ne guda biyu daban-daban. Saboda haka a daina tsammanin cewar an yi kuskure, babu wani kuskure ta wajen sunan matar Sabitu bin Qaisin, babu kuskure. Labarai ne guda biyu, ba labari ɗaya ba ne, ba mace ɗaya bace. Waqa'ata li imra'ataini, ya ce qissatani waqa'ata li imra'ataini.
Labarai guda biyu ne suka tabbata game da mata guda biyu. Li shuhratil khabarain. Ibn Hajar ya ce saboda labaran gaba ɗayansu sun shahara, kowane labari ya shahara. Labarin Jamila bintu Ubay ya shahara, labarin Habiba bintu Sahlin shi ma ya shahara. Sai Ibn Hajar ya ce wa sihhati tariqaini, kuma hanyar kowane hadisi, hanyar da aka samu hadisin Jamila da hanyar da aka samu hadisin Habiba, ya ce dukkansu ingantattu ne. Sihhatu tariqaini, hanyoyi guda biyu da aka samu na riwayar wannan labarin, kowace hanya ta inganta. Sai ya ce waqtilafu siyaqaini, sannan in ka dubi labarin kowace mace kai ka sani ba ita ce ɗayar ba. Da ka ji labarin Jamila ka san ba ita ce Habiba bintu Salim ba, saboda yanda abin ya auku a tsakanin Jamila da mijinta ba haka ya auku a tsakanin Habiba da mijinta Kaisu bin Sabitu bin Qaisin ba. Domin ita Jamila da ta zo ga manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, ma aibu alaihi fi khuluqin wala din. Ta ce mijina ba na kushe masa ta sashin addininsa kuma da sashin halinsa. Kaga kenan ita ba ta da damuwa da mijinta ta gefen halayensa ko addinin shi, ita dai kawai ba ta son shi, ta ce ta tsane shi. Amma ita Habiba fa, Habiba bintu Sahalin, musamman ta zo ga manzon Allah take cewa tana buƙatar rabuwa da Sabitu saboda ya mata duka. So kaga hanyar daban-daban ce, labarin ma yanda ya taho ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka Ibn Hajar ya tabbatar da hukunci mafi inganci shine labaran dukkan su ingantattu ne, sannan kuma matan nan daban-daban ne, ba mace ɗaya ba ne. Kuma wannan shine gaskiya, saboda in ka ɗauki ɗaya kana iya ƙaryata hadisin ɗaya, alhali kuma hadisan duka sun inganta. Domin haka abin da ya faru shine shi Sabitu bin Kaisin yana da mata kashi biyu, da Jamila da Habiba bintu Sahlin. Waɗannan matan gaba ɗaya kowace ta nemi kul'u gare shi. To a littafin Fathul Bari, Ibn Hajar bayan ya yi magana game da hanyoyin da aka samu labarin matan Sabitu bin Qaisin, sai ya ce ajma'al ulama'u ala mashru'iyyatihi, tunda labari ya tabbata daga manzon Allah, labari ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da khul'u da ya auku tsakanin Sabitu bin Qaisin da matansa. Kaga labari ya inganta, ya tabbata. Saboda haka duk malaman sunna suka yadda cewa khul'u wata hanyar rabuwa ne da mace wanda ya inganta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajma'al ulama wa ala mashru'iyyatihi. Malami ɗaya ne a tarihin musulunci aka samu ya ƙi yadda da khulu'u. Ibn Hajar ya ce sunan shi Bakar bin Abdullah al-Muzani, Bakar bin Abdullah al-Muzani at-tabi'iyyul mashhur, tabi'i ne kuma sananne. An samu malami tabi'i sananne, inji Ibn Hajar. Fa innahu qala, sai ya ce, la yahillu lirrajuli an ya'khudha min imra'atihi fi muqabili firaqiha shay'an. Baya halatta ga mutum ya karɓi wani abu daga wajen matarsa ya rabu da ita, baya halatta. Kuma babban malami ne, tunda an ce tabi'i ne, Bakar bin Abdullah al-Muzani, Allah ya mishi rahama. Sai aka ce mar, to kai malam da kace ba daidai ba ne mace ta ba da wani abu a karɓa a rabu da ita, shine khul'u, me hujjarka? Sai ya karanta aya ta 20 ta suratul Nisa. Allah madaukake ya ce, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ne ya ce, idan kana son musanyan aure, kana so ka rabu da wata ka auro wata, ka alhali ka riga ka ba mu wancan sadaki, Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku karɓi wani abu daga sadakin da kuka ba wa matan. Shine Allah ya ce ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Allah yana tabbatar da karɓan ma laifi ne.
Za ka rabu da mace sai ka ƙwace wani abu da ka bata, in ma sadaki in ma kyauta, Allah ya ce haramun ne. Sai malamin nan ya nuna cewar tunda Allah ya haramta ka ƙwace wani abu da ka ba matarka saboda aure ya zo ƙarshe, to ya za a ce khul'u ya inganta? Ai khul'u shine mace ta dawo da sadakinta a rabu da ita. Kaga ya dogara da wata aya ta Alqur'ani yake cewa khul'u bai inganta ba, ba daidai ba ne. To sai su kuma malamai da suka yi zamani da shi suka karanta masa aya ta Suratul Baqara. Shi ya karanta aya ta Suratul Nisa aya ta 20, sai aka karanta masa aya ta 229 Suratul Baqara. Allah ya ce, fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan kuna tsoron miji da mata ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bihi, babu laifi ga miji da mata don mace ta fanshi kanta ta ba da kuɗi, in ji Allah. Da sai malamai su kuma suka jawo wannan malamin wannan aya. Malamai suka ja masa wannan aya. Wannan duk yana cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 313. Da aka ja masa ayan, fadda'a naskhaha bi ayatin nisa. Sai malamin ya ce, to ai Suratul Nisa'i ce ta zo a bayan Suratul Baqara, saboda haka ayar Suratul Nisa'i ta goge ayar Suratul Baqara. To wannan yana cikin Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba wa gairuhu, in ka duba zaka gani babu shakka shi malami yana da wannan fahimtar cewa khul'u bai inganta ba. To Ibn Hajar ya ce wato uqiba ma'a shuzuzihi, sai aka ce to tunda ka ce Suratul Nisa'i ta goge Suratul Baqara, tunda Suratul Nisa'i ita ce baya, Suratul Nisa'i ita ce ta zo a bayan Suratul Baqara, wannan ayar ka ita ce ta zo a bayan wancan. Sai aka ce to bari mu ɗauko maka hujja daga Suratul Nisa'i. A Suratul Nisa'i aya ta 4, kaga kenan a farkon sura, da Allah madaukake magana akan sadaki, sai Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan mata suka ba ku sadakin, wani abu daga cikin sadakin, Allah ya ce ku karɓa ku ci. Ka ce ba a karɓan wani abu na sadaki, ga abin da Allah ya faɗa a Suratul Nisa'i. Kuma a aya ta 128 na Suratul Nisa'i har yanzu Allah maɗaukaki ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Sai Allah ya ce wa sulhu khairu. Kaga a Suratul Nisa'i ne har yanzu Allah maɗaukaki ya ce ya halatta a samu sulhu a tsakanin miji da mata idan har akwai alamar tangarɗa ta wajen zaman aure. To sai aka ce mar baya ga waɗannan ayoyi, kaga shi aya ɗaya ya karanta a Suratul Nisa'i, amma malamai sun ba shi hujjoji Suratul Baqara, Suratul Nisa, sai aka ce mar to ma ga hadisan manzon Allah. Shine sai Ibn Hajar ya ce to shi a ganinsa ka annahu lam yasbut indahu aw lam yablughu, ɗayan biyu ne, ko dai hadisin bai iso ga malamin ba, labarin hadisin bai iso ga malamin ba, saboda a zamanin tabi'ai ba a tattara hadisan manzon Allah a wuri guda ba, don haka ba abin mamaki ba ne ka samu babban malami amma wani hadisi bai iso gare shi ba, ba abin mamaki ba ne. Sai Ibn Hajar ya ce shi a fahimtarsa shi wannan malamin tana yiwuwa labarin hul'u da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin bai iso ga wannan malamin ba, shi yasa yake inkarin hul'u, ko kuma labarin ya iso gare shi amma a ganinsa labarin bai inganta ba, yana ganin kamar labarin bai inganta ba, saboda tabbatar da ingancin hadisai abu ne wanda ya taho a baya, amma a farkon lokacin tabi'ai lokaci ne da ake tattara hadisin, tabbatar da hadisi ingancinsa da rashin ingancinsa abu ne wanda ya taho a baya, don haka yasa shi a lokacinsa yake ganin kamar waɗannan hadisan ba su inganta ba. To Ibn Hajar sai ya ce ala kulli halin in aqada al-ijma'u ba'dahu ala i'tibarihi, bayan wannan malamin babu wani malami a tarihin musulunci wanda yake ganin cewar khul'u bai dace ba a sunnar Manzon Allah, babu wani malami, saboda ga hujjoji da aka samu ta sashin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Ibnu Qudama shi ma haka ya tabbatar. Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallal na 7 shafi na 52 ya ce innahu qawlu Umar wa Usman wa Ali wa ghairihim min as-sahaba. Wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kaga waɗannan dukkan su halifofin manzon Allah ne, halifofi ne, shugabanni ne. Sayyiduna Umar ya riƙe shugabanci, Sayyiduna Usman ya riƙe shugabanci, Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya riƙe shugabanci, wa gairihim min as-sahaba. Sai ya ce kai ba ma haka ba, lam na'arif lahum fi asrihim mukhalifan. A zamanin sahabbai karkab ba a samu mutum ɗaya wanda yake gardama da cewa alkhul'u hanyar rabuwa ce ingantacciya wacce ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Saboda haka abu ne wanda ya zama fayakunu ijma'an. Saboda haka abu ne wanda ya zama duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu a kai. Shi wancan malami daga cikin tabi'ai da yake cewa ai an goge hukuncin alkhul'u, Ibn Qudama ya ce da'awan naskhi la tusma'u hatta yasbuta ta'azzur al-jam'i. Ba zai yiwu a ce ai an goge wani hukunci ba sai an kasa hada hujjoji a wuri guda. Wa annal ayatan nasikha mutaakhira, sai an dubi tarihin saukan ayoyin Alqur'ani a tabbatar da cewa wannan aya ce ta zo farko kafin wancan. Sai Ibnu Qudama ya ce wa lam yasbut shay'un min zalika, babu hadisi da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake nuna cewar wata aya ta suratul Nisa'i ta goge wata aya ta suratul Baqara, babu. Sai ya ce idza sabata hadha, saboda haka fa inna hadha yusamma khul'an, wannan ya tabbata hukunci yana daga cikin hanyoyin rabuwa a tsakanin miji da mata. Ita wannan rabuwa ana kiranta rabuwa ta hanyar alkhul'u. Li'anna almar'ata, me yasa aka kira shi khul'u? Saboda ita mace tankhali'u min libasi zawjiha, tana tube tufafin auren mijinta. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Baqara aya ta 187, Allah maɗaukaki ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kaga Allah ya tabbatar mata kaman tufafi ne ga maza, maza kamar tufafi ne ga mata. Wato miji mayafi ne ga mace, mace mayafi ne ga mijinta. Saboda haka idan mace ta tube wannan tufafi, to shine ake cewa ta yi khul'u. To kuma ba khul'u kadai ba, Ibn Qudama ya ce wa yusamma iftida'an, kamar da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Ana kiran irin wannan rabuwan da cewa iftida'an, ko a ce masa alfida'u, li'annaha taftadi nafsaha bimalin tabzuluhu, saboda tana ɗaukan dukiya ta bayar sai aure ya ƙare. To kaga ta fanshi kanta, fansar kanta shi ake nufi da al-iftida'u. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Baqara haka ya kira khul'u da suna al-iftida'u, aya ta 229: fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi, fi maftadat bihi. Babu laifi game da abin da mace ta fanshi kanta da shi, mace ta ɗauki wani abu na dukiya ta bayar don ta fanshi aurenta. Wannan shine abu na uku. Sai abu na huɗu, babu shakka kul'u ya tabbata a cikin Alqur'ani kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Wannan hadisi da muka karanta ya tabbatar da hujjan khul'u ta gefen sunnar Manzon Allah. Idan ka dawo ta sashen Alkur'ani, babu shakka an samu ayoyi waɗanda suke nuna cewa Allah ya halatta khul'u a cikin Alkur'ani. Waɗannan ayoyi su ne muka karanta, kamar ayoyi ne waɗanda sun kai kamar guda shida. Na farkon su suratul Baqara aya ta 229, inda Allah maɗaukaki yake cewa at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta gare ku Ku karɓi wani abu daga wajen mace saboda kun rabu da ita. Sai Allah ya ce illa an ya khafa Allah yuqima hududallah. Sai dai fa idan ana tsoron miji da matan ba za su tsaya akan dokar Allah ba idan an ce su ci gaba da zaman aure. Fa in khiftum Allah yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Asali haramun ne ka karɓa wani abu da ka ba mace a lokacin aure, amma idan ya kasance ta hanyar hul'u ne babu laifi, in ji Allah. Kaga wannan ayar ƙarara ta tabbatar da cewa hul'u ya inganta a cikin Alƙur'ani. In ka dubi tafsirai, musamman tafsirin al-Imam al-Qurtubi na ita wannan aya ta 229 suratul Baqara, al-Imam al-Qurtubi ya ce wal ayatu khitabun lil azwaji nuhu an ya'khudhu min azwajihim shay'an ala wajhi al-mudarrati. An hana miji ya ƙwace wani abin da ya ba matarsa ta hanyar cutar da ita. Allah ya hana. Allah madaukake ce la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta ga miji ya karɓa wani abin da ya ba matarsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Baya halatta, in ji Allah. Karara Allah madaukake ce la yahillu, baya halatta saboda ka rabu da matarka ka ƙwace wani abin da ka bata, baya halatta. Zaka samu mutane da yawa saboda aure ya ƙare, zaka suna ta ƙwace abubuwan da suka ba matansu na kyauta. Allah da kansa ya ce haramun ne, baya halatta an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce nuhu an ya'khudhu min azwajihim shay'an ala wajhi al-mudarra, wa hadha huwa al-khulqu alladhi la yasihu illa bi alla yanfarida ar-rajulu bi darari, wa khassa bi dhikri ma atal azwaj nisa'ahum لأن العرف بين الناس أن يطلب الرجل عند الشقاق. Abinda aka sani ne idan an samu saɓani sai miji ya nemi ƙwace abubuwan da ya ba matarsa. Wannan shine abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Shi yasa sai aka kira mazan, aka ce lizalika khussa bizikri, maza aka ayyana. Allah madaukake ce la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna. Kaga ana magana ne da maza, kar su ƙwace wani abu da suka ba mata a lokacin da aka kulla aure. Amma Allah maɗaukaki ya ce illa an ya kafa Allah ya kima hududallah. Amma idan ya zama auren ya samu tangarda, auren ya samu matsala, matar tana buƙatar rabuwa da mijin, wannan babu laifi. Harrama Allah ta'ala fi hadhihi al-ayati alla ya'khudha illa ba'da al-khawfi Allah yuqima hududallah. Kamar yadda labarin waɗannan mata ya zo, da kansu suka zo suka kawo ƙara wajen manzon Allah. Kamar ita Jamila tana cewa walakin ni akrahu al-kufra fil Islam, na kyamaci in zan mai butulci alhali ina cikin addinin musulunci, ya Rasulullah, ba na son shi. Shine sai manzon Allah ce zaki iya mayar masa da gonar da ya baki? Tace zan iya. Qalat na'am. To a nan saboda tsoron ba za su tsaya ma dokar Allah ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi ma sulhun ta tsakaninsu ba, saboda ta nuna cewar ita fa wannan aure ba ta ƙaunar shi. Kaga manzon Allah ba zai tilasta ta ba. Shi yasa Allah ya ce illa an ya khafa Allah yuqima hududallah. Allah maɗaukaki ya ce fa in khiftum Allah yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. In ka dubi ayan asali, duk wani abin da ka ba matarka to haramun ne ka ƙwace. Wannan shine farkon maganar Allah. Farkon maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce idan ya zama babu makawa, babu makawa, rabuwan ya zama dole ta hanyar da ita matar za ta mayar maka da sadaki, wannan babu laifi. Wannan dalilin yasa Allah madaukake ce fala junaha alaihima fi maftadat bihi. To sai a ƙarshe Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan iyakoki ne na Allah, fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare iyakokin Allah.
Wa man ya ta'adda hududallah, waɗanda suke ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Allah ka tsare mu. Kaga Allah ya yi gargaɗi game da cutarwa ta sashin zaman aure, haramun ne. Allah ya yi gargaɗi a cikin wannan aya. Yana da hanyar cutarwa mutum ya karɓe abin da ya ba wa matarsa idan babu sababi, amma idan akwai sababi wannan babu laifi. Kamar yadda al-Imam Qurtubi ya ce wala haraja ala zawji an ya'khudha, babu laifi ga miji ya karɓi sadakin da ya ba matarsa idan ya zama babu makawa sai an yi khul'u. Wannan aya guda kenan wanda ita kadai tana tabbatar mana khul'u ya tabbata a cikin Alqur'ani. Na biyu ita ce aya ta 128 na suratul Nisa'i wacce muka karanta. Allah madaukake ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, idan mace ya zamanto tana tsoron mijinta wato zai kaurace mata, aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi dan sun yi wani sulhu tsakanin ita da mijinta. Wannan kalmar babu laifi dan an samu sulhu a tsakanin miji da mata, kuma Allah ya ƙara ƙarfafawa ya ce wa sulhu khairun, shi sulhu alkhairi ne. To wannan sai yasa malamai suka gane kalmar as-sulhu khairun lafzun amun mutlaqun, kalma ce da ta shafi duka rayuwar aure, kalma ce da ta shafi rayuwar aure gaba ɗaya. Idan ya zama ba za a zauna lafiya ba, sai mace ta ba mijinta wani abu, sai ta ba mijinta wannan abin don a zauna lafiya, Allah ya ce ba laifi ba ne. Wannan ya tabbata ta bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib kamar da muka karanta a baya. Sayyiduna Ali ya tabbatar da haka, idan mace ta ɗauko dukiya ta ba mijinta saboda fatan mijinta ya zauna da ita, kare ya sake ta, halal ne ga wannan mijin ya karɓi wannan kuɗin, babu laifi. Shi yasa Allah ya ce wa sulhu khairun, ya fi alkhairi akan rabuwansu. To al-Imam al-Qurtubi da yake fassara wannan aya ta suratul Nisa ya ce asali as-sulhu al-haqiqi alladhi taskunu ilayhi an-nufus, asalin sulhu wato shine a samu nutsuwar rayuka game da wannan hukunci. To tun da haka ne, ashe sulhu yana iya aukuwa ta hanyar mutuwar auren. Kamar mace ta ce ni na yadda maida ma sadaki, ni kuma ka fita hanya ta in je in auri wani. To kaga wannan ma sulhu ne, wanda shi yasa Allah yake karfafawa cewa sulhu alkhairi ne. To Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla ya dubi waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, da wancan aya ta suratul Baqara da wannan aya ta suratul Nisa'i, sai ya ce fahatanil ayatani, waɗannan ayoyi guda biyu qadiyatani ala kulli ma fil khul'i, su suke tabbatar da hukuncin da ya shafi khul'u. Waɗannan ayoyi guda biyu ko da babu hadisin manzon Allah, ko da babu hadisi, ko da babu labarin da muka karanta, waɗannan ayoyi sun tabbatar da khul'u ya inganta, a hukuncinsa ya tabbata a cikin Alkur'ani. To sai na uku wanda ya taho a littafin Fathul Bari, bayanin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari har yanzu yana magana akan khul'u, sai ya ce hadhihi al-adilla bin adillati al-khul'i, waɗannan ayoyi biyu da muka karanta ba shakka suna cikin dalilan khul'u. Sai ya ce to kuma akwai hujja ta uku, ita ce aya ta huɗu ta suratul Nisa'i, ita ma mun karanta farkon suratul Nisa'i. Allah madaukake ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan mace da kanta ta ɗauki wani abu ta baka na sadakin, sai Allah ya ce ka karɓa, halal ne. To kaga wannan aya ta nuna cewar mace tana iya ɗaukan sadaki ta maida shi ga miji idan dai ta ba wa mijin da daɗin ranta, wanda shine abin da Allah yake nufi da cewa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, da daɗin ranta ba tilasta ta aka yi ba, mace ta ɗauki wani yanki na sadaki ta ba wa mijinta, Allah madaukake ce fakuluhu hani'an mari'a. To kaga wannan ayar ita ma tana tabbatar da halaccin khul'u, wanda yana daga cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi da yake fassara ta tafsirin sa a mujallal na 6 shafi na 45. Yace hadha qawluhu ta'ala fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan mukhataba lil azwaji. Allah yana magana ne da miji, mazaje, idan matan suka ba ku wani abu na sadaki, fakuluhu hani'an mari'a, kuna da damar ku karɓa kuma halal ne. Wa yadullu bi umumihi ala anna hibatal mar'ati sadaqaha li zawjiha. Allah ya tabbatar da in mace ta ɗauki sadakinta ta yi kyautan shi ga mijinta, wannan halal ne. Sai ma al-Imam al-Qurtubi ya ce hadha qawlu jumhurul fuqaha, wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiqh. So malaman fiqh suna ɗaukan wannan aya ta 4 ta suratul nisa'i akan cewar ita ma hujja ce da ta shafi hukunci da hukuncin khulu. To sai dalili na huɗu. Dalili na huɗu, suratul nisa'i aya ta 19. Aya ta 19, ita ma wannan aya tana da zama hujjar al-khulu. Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karhan wala ta'buluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Wannan ayar ita ma tana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna halaccin khulu'u, amma ita ce hujja mafi rauni daga cikin hujjoji waɗanda malaman fiqh suke tabbatarwa. Ita ma al-Imam al-Qurtubi yayi magana a kanta, ya ce min ahli al-ilmi man yujizu akhdha al-mali min an-nashizi ala jihati al-khul'i. Akwai malaman da suke kafa hujja da wannan aya su karɓi wani abu daga mace da take wa mijinta tawaye. Idan mace na wa mijinta tawaye, sai su karɓi wani abu a matsayin khulu'u. Dan malaman fiqh sun yi ittifaki akan cewa idan mace ya zamanto ta kyamaci mijinta, bata yadda ya kwanta da ita ba, to sai aka ce ba za ka ciyar da ita ba. Idan bata yarda mijinta ya tara da ita ba, to ciyarwa ya faɗi, tufatarwa ya faɗi, hakoki sun faɗi. Idan ya zama matar baka ba ta cefane, baka ba ta abinci, kaga an takura mata. Wannan shi ake kira al'abulu, shine abin da Allah yake hanawa. La yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, sai ya ce wala ta'buluhunna, kar ku takura wa matan, litasabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Ka takura wa matar shine ka hana ta abinci, ka hana ta tufafi, ka hana ta duk wani abin rayuwa. Saboda me? Litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, saboda ita kanta in ta ga takura za ta ce kai zan dawo ma da sadaki ni ka rabu da ni. Sai ce to bismillah ba ni. Allah ya ce bai yadda ba. To sai Allah maɗaukaki ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Idan ya zama akwai alfasha mabayyaniya a tsakanin wato ta zaman auren, kaga Allah ya halatta kenan. Allah ya halatta miji ya karɓi wani abu daga matarsa saboda ya rabu da ita, ya takura wa matar saboda mai ta yadda a yi hul'u a tsakanin shi da ita, saboda akwai wato rashin kulawa da hakkinsa. Domin ana samun mata waɗanda za ka samu sun ƙi kusan mazajen su kusance su. To saboda haka yasa malaman fiqh suka tabbatar da halal ne ga miji ya ƙi ciyar da matansa idan ita ta martawaye. Duk malaman fiqh sun yi ittifaki akan haka. Duk malaman fiqh idan mace ta ƙi yadda mijinta ya tara da ita, to halal ne shi kuma ya ƙi bata abinci. Bare matar da za ta yi yaji, idan mace ta yi yaji, to duka hakkokin aure sun faɗi akan mijin sai ranar da ta dawo. Babu ciyarwa, babu tufatarwa, babu wani abin da zai mata sai ranar da ta dawo. Kafin nan hakkokinta za su dawo kansa. Saboda wannan halacci da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a cikin ita wannan aya ta 19 ta suratul nisa'i, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta ka takura wa mace dan me? Dan ta yi tawaye. La ta'buluhunna litasabu bi ba'd ma ataytumuhunna Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. In ka dubi tafsirin da malamai suka yi ma ita wannan aya, zaka ga abin da malamai fiqh suka tabbatar akai. Sai abu na biyar, yana da kyau mu gane akwai bambanci a tsakanin khul'u da saki, ba ɗaya ba ne. Da khul'u da saki ba ɗaya ba ne. Muna magana ne akan khul'u kafin mu shiga magana akan saki. Shin abu ɗaya ne? Malamai sun ce ba ɗaya ba ne. Kilahuma tahullu bihi rabitatu zawjiyya, babu shakka ta hanyar khul'u ana rabuwa, ta hanyar saki ana rabuwa, amma ba abu ɗaya ba ne. Bambancin da ke tsakanin alkhul'u da kuma saki shine wuqu'uhu ala ridha zawjayn. Shi khul'u baya aukuwa sai an samu yardan miji da mata, amma saki fa ba a neman yardan mata. Idan mutum ya saki matarsa, magana ta ƙare, ba sai ta yarda ba. Haka kuma idan miji ya ce ya mayar da auren matarsa, in dai sakin ɗaya ne ko na biyu, ba a neman yardanta ko wani daga cikin danginta, ba sai sun yarda ba. To kaga akwai bambanci kenan ta sashin yarda. Shi khul'u baya yiwuwa sai an samu yarda a tsakanin miji da mata, amma saki fa, at-talaqu huwa tasarrufun bi iradati az-zawji wahdahu wa biduni iwabin min az-zawja. Shi saki miji yana yin sa ba tare da ya karɓi komai daga wajen matar shi ba, amma khul'u miji yana yin sa ne a bayan karɓan wani abu daga wajen matarsa. Shi saki ba a neman yardan mata, amma khul'u fa baya yiwuwa sai an samu yardan miji. Mace ba za ta ɗauko sadaki ta jefa wa miji ta sa gyale ta bar gida ba. Kawai ga sadakinka sai ta bar gida, wani aikin banza take yi. Dole sai da yardan miji kafin khul'u zai tabbata, sai da yardan miji. Inda a ce babu yardan miji, da Jamila bata kawo ƙaran mijinta a wajen manzon Allah ba. Ashe kaga sai da yardan miji. Saboda haka yasa manzon Allah sai da ya aika aka kira mijin nata. Mijin nata ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam mar bayani, sai ce hakan na tabbata? Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce shikenan. Kamar yadda ya taho ta labarin waɗannan mata, ya ce ai sadakin nata yana nan, na ba ta kaza da kaza, sai ta ce sadakin yana nan. Manzon Allah ya ce mayar masa. Kaga an samu yarda a tsakanin miji da mata. So khul'u ba zai tabbata ba sai an samu yarda a tsakanin miji da mata. Idan akwai cutarwa, to alkali yana da damar ya hukunta ko da babu yardan miji din, wanda wannan yana daga cikin abin da muka karanta na waɗannan hadisai. Al-Usaimin a littafin Asharhul Mumti' a mujallar na 5 shafi na 430 ya ce alƙaulun rajihu, fahimta mafi inganci mafi rinjaye, saboda in ka dubi bayanan malaman fiqh zaka ga akwai saɓani, akwai waɗanda suke ganin khul'u da saki suna babi guda. Sai ya ce innahu laysa bi talaqin. Fahimta mafi inganci shine khul'u ba saki ba ne, akwai bambanci a tsakanin khul'u da saki. Wa in waqa'a bi lafzi talaqi sarihi, ko da miji zai ce na sake ki, ko da miji zai ce na sake ki, wannan kalma da ya faɗa baya mayar da khul'u da saki su zama ɗaya, ba ɗaya ba ne. Sai ya ba da misali da waɗannan ayoyi da muka karanta, kamar misali aya ta 229 suratul Baqara, Allah madaukake ya ce at-talaqu marratani, saki biyu ne. Idan an yi biyu, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan an yi biyu, to dole ne ko dai a yi riko mai kyau ko kuma a rabu rabuwa mai kyautatawa. Idan haza fil marratai, imma an tumsika wa imma an tasraha, fal amru biyadika, al'amari yana hannunka. Allah yana gargaɗin miji, Allah yana gargaɗin miji ya ce saki biyu ne, in ka riga kai na ɗaya kai na biyu, to ko dai ka riƙe da kyau ko ka rabu da ita rabuwa mai kyau. In ko ka rabu da ita, to kaga an yi uku kenan. Shi yasa sai Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Bayan saki biyu sai Allah ya ce babu laifi don mace ta fanshi kanta Hadha firaqun yu'tabaru fida'an. Wannan bayani da ya zo na gaba, Allah yana magana ne akan rabuwa na khul'u, ba saki ba. Sai a ƙarshe sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in ya sake ta, to kaga rabuwa na huɗu kenan. Domin magana farko Allah ya ce at-talaqu marratani, kaga an riga an samu saki biyu. To sai Allah ya ce ko dai ka riƙe ko ka saki. Sai ya kawo maganan khul'u. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Sai Allah ya ce babu laifi idan akwai rikici, babu laifi don mace ta fanshi kanta, ta ba da sadaki don aure ya ƙare. Kaga an samu mai rabuwa na uku. Da farko Allah ya magana akan saki biyu, sai ga rabuwa na uku shine khul'u. To sai Allah ya kawo na huɗu, sai ya ce fa in tallaqaha. Ashe kaga wannan saki bai shafi khul'u ba. Dan haka khul'u da saki ba ɗaya ba ne, domin a aya guda Allah Maɗaukaki ya jera bayani game da saki uku da kuma khul'u a aya guda. Idan ka ɗauki khul'u a matsayin saki, Al-Usaimin ya ce to a nan an samu at-talqatur rabi'a kenan, saki yana kaiwa huɗu, kuma duk malaman sunna sun ce a saki iyakansa uku ne. Tunda saki iyakansa uku ne, in ka dubi ayan sai ka ga an yi maganar rabuwa kashi huɗu ne. Rabuwa kashi huɗu, ɗaya daga cikin rabuwan ba saki ba ne, ɗaya daga cikin rabuwan hul'u ne. Don haka Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan. Shine Al-Usaimin ya ce ad-dalala fil ayati wadiha wa li hadha zahaba Ibn Abbas. Saboda haka yasa Abdullahi bin Abbas yake tabbatar da cewa kullu firaqin fihi iwadun fa huwa khul'un wa laysa bi talaqin. Abdullahi bin Abbas ya ce duk rabuwan da aka samu kuɗi, aka samu musanye, mace ta ba da wani abu kafin aka rabu, wannan ba saki ba ne. Duk rabuwan da aka samu mace ta ba da wani abu kafin aka sake ta, ko da mijin ya ce saki ne, ba saki ba ne, wannan khul'u ne. Sai dai darasi na gaba insha Allah za mu ci gaba da bayani abin da ya bambanta khul'u da saki da kuma karasa abin da ya rage na waɗannan hadisai a wannan babi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.